أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin daurin baki. Kuma idan ya zamanto cewa ana so a kashe wani shari'a a kotu, insha Allah za ka iya amfani da wannan sirrin, in Allah ya so idan maganar za ta mutu. Sai dai abin da muke roƙa da Allah kar a yi zalunci da wannan sirrin. Muna bayarwa ne saboda waɗanda suna cikin takura. Misali yanzu wani ya ranta maka kuɗi kuma kana cikin wani yanayi kuma yana damunka, ka rasa yadda za ka yi, za ka iya amfani wannan sirrin har ka samu wannan kuɗin kamar masa kayansa. Duk wanda ya yi zalunci da wannan sirrin ba mu yafe ba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya yi mana magana ta WhatsApp ko ka tura mana sako. Abin da muke bincika game da taurari wato shine wani irin aiki ko sana'a ne ya fi dace da taurarinka, da abubuwan da taurarinka ya kumsa don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci. Kuma wato abin da burjinka yake buƙata, abin da baya so, kuma da abin da ya shafi duk abin da ya shafi musharaka na aure, insha Allah muna yin binciken sa. Idan kana da buƙata, za ka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako ta WhatsApp. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ban ya samu dace. Kuma ina waɗanda suke son shiga makarantar falaki, insha Allah lokaci yayin da muna so mu diba sababbin ɗalibai na makarantar mu, wato Mai Nasara Advanced Online School of Astrology and Numerology. Idan kana da buƙata, za ka iya tura mana sako ta WhatsApp ko ka kira namba wayar mu a kan tsaye. Muna da hajujuwa falaki guda biyu. Akwai haji na farko, wato haji na falaki na farko, akwai na biyu. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ka yi karatu da tare da mu a wannan hajujuwa namu guda biyu, insha Allah za ka fahimci dukkanin abubuwan da wato ilmul falaki ya kumsa daga farkonsa har zuwa ƙarshe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake amfani da wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun allo da tawada, sai ka rubuta Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ake rubutawa. Idan ka rubuta Suratul Fatiha kafa ɗaya tek za ka rubuta a kan allo, sai ka buɗe wato dukkanin wani memu da minjaye da miyara, dukkanin wani memun da yake ciki sai ka buɗe shi, amma kar ka rufe. Sunan wanda ake so a rufe masa wannan baki, sai a rubuta sunan shi a ciki. Kuma inda wanda kake yin shari'a da shi ne kuma kana so wannan shari'ar ta mutu, sai ka rubuta sunan wannan mutumin wanda kana so a kashe shari'an, sai ka rubuta sunansa, sai ka rufe. Haka za ka yi da dukkanin wani mimun da yake ciki guda 12 ɗin nan, domin minjaye guda 12 da minjaye kuma da miyara guda 12 ne a cikin Suratul Fatiha. Idan ka gama, sai ka wanke wannan rubutun da ruwa mai dan yawa. Idan ka wanke shi, sai ka ajiye. Sannan sai ka samu guntun itacen kabari. Me ake ce guntun itacen kabari? Shi na idan aka je janaiza, idan wannan itacen da ake amfani da shi ɗin nan, idan za a dinga sara ana taushe kabari da shi, waɗanda suka rage, idan ka samu ko guda biyu haka ko guda uku waɗanda suka rage, shine ko guntaye ka samu kamar guda biyu ko uku haka, waɗanda guntayen da suke sara da yake rigewa ɗin nan, shine za ka samu. Idan ka samu ko guda biyu haka, sai ka Sassara shi 'yan gunduwa gunduwa haka, 'yan kananu kananu. Sannan idan ka sassara shi ya koma kananu kananu, sannan sai ka haka rami. Idan ka haka rami, sai ka zuba wannan itacen da ka sassara, sai ka zuba shi a ciki. Amma bushassu za ka samu. In dai ɗanya ka samu, sai ka bar shi, sai ka shanya shi ya bushe. Ina fatan gane. Idan ka zuba shi a cikin wannan ramin, sai ka kunna masa wuta. Idan ya ci, ya cinye har ya zama gawayi, yana zama gawayi, sai ka ɗau wannan rubutun, sai ka yi niyya a kan wanda kake so ka ɗora wa baki ɗin nan, ko a kan wanda kake so shiriyan da yake tsakaninka da shi, shiriyan ya mutu, kar a kara yin zancensa. Sai ka zuba, in ka gama yin niyya, sai ka zuba shi a kan wannan garwashi, wannan wutar da ya ci har ya zama garwashi ɗin nan, sai ka zuba shi, ka tabbatar duk ya mutu. Idan ya mutu, wannan hayakin ya ragu, sai ka rufe shi da kasa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ba za a kara tada maganan ba. Insha Allah, wannan sirrin mujarrabun, duk wanda ya zamanto yana bukatar daurin baki ko kashin shiriya, ya yi kokari ya yi amfani da wannan sirrin. Allah Ubangiji zai bada nasara bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'adin nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.